Wani mutum a Riyadh mai kuɗi ne, amma baya ci, baya sha, baya sadaka. Ice shekara ake cin rago a gidansa, in ya yanka rago sau ɗaya aka rarraba aka ɗan mai da miyau, to kuma sai wata shekara. Sauran saboda tsabar rowarsa yana da gidajen haya da yawa, amma da kansa yake zuwa ya karɓo kuɗin hayar. Ga arziki, amma ya takura kansa, ya takura matan, ya takura 'ya'yan. To ran nan ya tafi wani gari inda yake da gidajen haya karɓo haya, sai dare ya masa motarsa ta lalace. Kafin a gyara motar sai ga wani masallaci ana sallar magariba, ya shiga ya sallar magariba, sai ya ji an ce bayan an yi magariba ana cewa jama'a ku taho, ku taho, mutumin nan ya da ya ce kowa a zo a ci abinci kyauta a gidansa. Shi fa mai arziki ne, amma sai ji banza ta faru, shi ma sai ya shiga layi. Sai je ga wani katon gida, ya ga katon gida ana ta shiga, ana ta shiga, sai kawo daro ake na nama ne na shinkafa Laraba da karamci, ana ta ci. Ya san ciwon kuɗi ko wannan mutum? Ka san mai kuɗi marewacin yaga kana kyauta, in kai abota da mai rowa to wallahi ba za ka yi kyauta ba. Ya dinga mamaki, wannan bai san ciwon kuɗi ba yake ta fallasar da su haka. Ya ga a ci wannan, ko bayan an gama cin abincin shi kuma yana bakin ƙofa, za ka fita masha Allah, shukuran shukuran shukuran, sai kuma ya karkace ya ɗauko kuma riyalai ya baka. Yana bakin ƙofa sai ka gama ci ka wanke hannu za ka fita, kuma sai ya ɗauko kuma riyalai ya baka. To shi ma aka zo kansa ya ci ya ƙoshi, sai ya ga shi ma ɗauko riyalai an bashi. Ci bayan wannan kuma har da wannan. To bai san shi ba, shi ma bai san shi ba. Sai ce bawan Allah, da Allah ina kake samun kuɗi haka kake tafa caka? Sai ce wallahi ka gani nan lafiya Allah ya bani sosai, lafiyayye ne ni. Yace ni bana kowace sana'a. Idan na ji labarin akwai wani mai arziki wanda baya cin dukiyarsa, to da ya mutu sai in aure matarsa. To ita ko matar saboda daɗin jama'a da take ji da ni, ma na faɗa da mace, saboda daɗin jama'a da take ji da ni sai ta saka min dukiyar, shi ne ni kuma sai in ci in facaka ta alheri da ita. Yace yanzu na yi haka sau uku, yanzu na samu labari a wani mai kuɗi shi ma a Riyadh, shi kaɗai rage mun yanzu, shi nake jira ya mutu, bai san da shi suke magana ba. Yace yanzu irin waɗannan matan masu arziki da suka ƙi cin kuɗin, na duk suka mutu na aure su, to kuɗinsu ne ake ta wannan alherin da shi. To yanzu an ce mun akwai wani mutum shi ma yana da kuɗi sosai, baya ci baya sha, to yanzu shi nake jira in ya mutu sai in cike matarsa sa zama huɗu, ita ma sai in tattaro ta dukiyar, sai mu zo a yi ta wannan aikin alherin. Yace ka san sunansa? Yace ya sunansa? Yace Abu Ras. To shine. Sai ya ce to nagode, nagode. Da ya koma gida da sassafe sai kira ran sai ya ce aje kasuwa a siyo awaki. Aka siyo awaki, aka ga a'a, ya ce ayi kaza. Mata suka ce lafiya mai gida yau a dare ɗaya, me ke faruwa? Yaran gida da 'ya'ya suka yi ta mamaki, ubansu ya canza, su da suke ta jira ya faɗi ya mutu, kuma yanzu ya canza a dare ɗaya, yana ta kyauta, yana ta alheri. Ki hajiya wance kayan ki da suka lalace a canza mata wannan, kai ina abin da ɗinka da ya lalace, kai ina makoci. Sai jama'a suka ce aka ta mamaki. Sai matarsa ta ce sun ji sai na tambaye shi, sai mai gida rana ɗaya dare ɗaya abin ya ba mu mamaki, ka canza ka zama mutumin kirki, sai kyauta kake kana alheri. Yace bari akwai abin da na jiwo. Wa'azi aka yi masa. An taɓa yin wani mutum a Riyadh mai.